Wayyo ah, ya cije ni, mama!
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
A cikin birnin Kano akwai wani kare wanda ake kira Shirwa. Shirwa ya kasance kare ne mai kyau kuma ga ladabi da biyayya. Asalin mai karen sunan shi na Jalli, eh, mai dawa na Jalli baban Shirwa. Asali karen farauta ne, to da mai gidansa ya daina farauta shine ya dawo da shi cikin gari, kawai yana zaune da shi a cikin gari. Ma'ana dai yanzu ya zama kamar karen gida kenan. Ana nan ana nan, wata rana wannan kare da daddare ya tafi yana shinshine shinshinan shi. Dama kare to yana da mugun yawo. Duk yadda kare yake za ka ga sai ya yi yawo cikin dare ɗin nan. To saboda haka yana tafiya yana shinshine shinshinansa, yana tafiya yana shinshine shinshinansa har ya fita bayan unguwa. To wurin da ɗan ciyayi haka, kwatsam sai ya jiyo motsi a cikin wannan ciyayi na wani kurege. To dama kare akwai jin wari, saboda haka sai ta sama wannan wuri da yake jin wannan motsi na wannan kurege kuma yana jin warin wannan kurege. Can cikin dare ne fa, lokacin babu kowa, wuraren ƙarfe 2 na dare ne. Karen ne ya yi ƙoƙarin kama wannan kurege bai same shi ba. Shi kuma wannan kurege sai ya ciji wannan karen. Da ya ciji wannan karen, karen ya ji zafi sosai, ya yi ƙoƙarin kama sa, amma ina, wannan kurege ya suɓuce ya gudu a cikin wannan daji. Wannan kare yana ɗan ƙoƙarin lasar wurin, yana tafiya yana jin zafi har ya dawo gida. To dama shi kare yana da wata baiwa, duk yadda ka ajiye shi in dai yana fita waje to sai ya je yawo, in kuma ya je yawo duk yadda yake sai ya dawo gida kafin asuba ko kuma da asuba. Sai dai ka tashi ka gansa a gida, ba za ka tashi ka gansa baya nan ba. Wannan baiwa ce na kare. Domin shi kare yana da sauri, tafiyar sama sassarfa ne. Kusan kare baya tafiya a hankali yadda su akuyoyi suke yi, sai ka ga yana ɗan jogging, yana ɗan sassarfa. To wannan karin ma wannan kare Shirwa sai ya dawo cikin gida. Da ya dawo cikin gida, shi kuma na Jalli ya tashi zai je yi sallah asuba a lokacin. Bai kula da wani ciwo ba a jikin wannan kare sai da safe. Bacin ya zo zai bashi abinci sai ya ga akwai wani ciwo a jikinsa. Sai ce, "Shirwa, a'a, ciwo ka je ka jiyo kenan." Shikenan sai ya ɗan samu wani garin magani na gargajiya haka ya barbaɗa masa a wurin, shikenan ya bashi abincinsa aka manta da wannan zance. To shikenan sai ciwo ya sami infection. Ma'ana wannan ciwo sai zamanto akwai infection a cikinsa na wata cuta wadda ake kira rabies. Rabies wata cuta ce wadda dabbobi suke samu, musamman dabbobin dawa. Idan ka bari dabbar dawa ta cije ka kuma tana ɗauke da wannan cuta, to wannan cuta za ta shafu a jikinka, kai ma za ka samu wannan cuta na rabies. Kuma cuta ce mai hatsari, in dai ba a maka allura ba a kan lokaci to tabbas sai ka mutu. Shi yasa ai ake so ko mutum yana da kare normal na gida ko kuma mage ko wata dai dabba dai tasa, to ya ringa zuwa ana masa allurori, ana duba su cewa ba su da rabies, dan in dai suka ciji mutum gaskiya akwai matsala. To abin da ke faruwa lokacin da suka cije ka, wannan wuri za ka ringa ɗan jin kamar wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi haka za ka na ji a wurin. Sannan kuma kai rashin lafiyar da za ka yi kawai sai ka ji kamar mura, za ka ji kamar mura haka, ka ɗan weak haka kaɗan. To bayan 'yan kwanaki kuma in abin ya yi tsanani za ka fara mantuwa, ka fara ganin abubuwa a idonka haka kamar kana ganin gizo haka. Sannu sannu sai ka ringa farfaɗiya, za ka ringa farfaɗiya, kana faɗuwa kana farfaɗiya. Bakinka zai ringa kumfa yana fitar da yawu. To a lokacin da bakinka ya fara wannan fitar da yawu shi kenan, to mutuwa za ka yi. Wannan cuta ba ta da magani in ta kai wannan stage ɗin, domin virus ne yana shiga ƙwaƙwalwar mutum ne. Za ka dawo kana tsoron ruwa a wannan lokaci, idan baka ruwa ba za ka iya sha ba, za ka ringa jin tsoro, kai kofin ruwan ma an miƙo maka tsoro za ka ringa ji, saboda kana tunanin haɗiye shi zai jawo maka wani bala'i. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai ka mutu. Hasali ma mutanen da suka taɓa rayuwa da wannan cuta ba su fi mutane 20 ba, duk sauran mutane da suka taɓa kamuwa da wannan cuta mutuwa suka yi. Kuma da gaske ne, a lokacin da za ka mutu ko kuma in wannan cuta ta yi tsanani, za ka ringa yin wasu 'yan kuka haka kamar haushin karen. Za ka ringa jin wani "Uhu, uhu, uhu" za ka ringa yi. Ko kuma kai ta wani ihu na hauka dai wanda gaba hankalinka fa kwata-kwata ya fita. Amma ba kowane patient ba ne yake yin wannan. Wani kawai farfaɗiyarsa zai yi sai ya mutu. To shi wannan Shirwa ya kamu da wannan cuta. Wannan kurege yana da wannan cuta kuma ya shafa masa. To a jikin dabbobi cutar tana ɗan jimawa kaɗan ba kamar mutane ba. Su suna ɗan da juriya kaɗan cutar a jikin dabbobi. To saboda haka shi ma Shirwa sannu sannu dai yana jin wannan rashin lafiya, yana wannan rashin lafiya da sauransu haka haka, amma cutar ta ɗan fi slow a jikin dabbobi akan mutane.
To akwai wani ɗan maƙota mai suna Amadu, yana yawan wasa da wannan kare Shirwa. To ranan nan sai wannan Amadu ya zo wurin Shirwa ya ɗan bashi ragowar abincin da ya ci. A lokacin da zai bashi wannan abinci, ya ji karen yana wani kuka. Dama cutar in ta samu dabbobi tana sa su faɗa, su ta faɗa ba gaira ba dalili, su haukace sai masifar faɗa. Saboda haka wannan kare yana ta. To shi wannan yaro bai san kare ya samu matsala ba, kawai ya ɗauka dai kawai karen yana haka ne domin sun saba da karen nan. Saboda haka da ya durƙusa zai ba wannan kare abinci a cikin wani ɗan kwano ne, sai wannan kare ya cije sa a hannunsa. Har da zai ƙara cizon sa, wannan yaro ya gudu yana ta ihu, "Wayo, ku cece ni." Wannan yaro ya je gida ya faɗa, iyayen wannan yaro suka zo wurin wannan na Jalli. Ma'ana wannan mai kare kenan. Shi kuma wannan mai kare ya nemi wannan kare, ya nema sama da ƙasa ya rasa. A daidai wannan lokaci karen ya ma bi duniya, ya shige cikin gari kawai, ya samu matsala karen. Na Jalli ya ba da haƙuri, su kuma iyayen wannan yaro ba su da ilimi sosai. Saboda haka sai suka je kawai aka ɗan samu ruwa aka wanke wurin, shikenan yaron aka ɗan barbaɗa masa magani haka na gargajiya, shikenan aka rabu da wurin. Haba, bayan kwana 2 wannan yaro ya samu matsalolin da na gaya muku gaba ɗaya, duka matakan nan da ake bi. Wannan yaro ya fara da yin kamar yana mura haka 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 har ya zo ya mutu ƙarshe. Kare yana cikin birnin Kano yana yawo yana cizon mutane, ya ciji wannan, ya ciji wannan. Wa'inda suke da ilimin cizon kare, da an cije su sai su kai ɗan uwansu asibiti a yi masa allura na rabies. To wa'inda suka samu wannan ilimi ba su da matsala kwata-kwata, ba sa samun matsala. Ciwon sai ya zo ya warke, shi kenan su tafi su ci gaba da abubuwansu. To amma wa'inda ba su da ilimin, haba, zo ka ga yadda ake ta mutuwa a wannan gari. Ana ta neman wannan kare a kashe. Gidajen rediyo duka suna magana akan wannan kare, wani mahaukacin kare ya shigo gari yana cizon mutane. Idan aka cize ka ga yadda za ka yi, in ba haka ba za ka haukace kai ma kuma za ka mutu. Ana nan ana nan, wata rana sai aka hango karen a wata unguwa. Haba, zo ka ga mutane yadda suka taru aka biyo wannan kare a guje, mata da maza. Saboda yawanci wanda kuka ga sun biyo wannan kare, to suna da ɗan uwa wanda wannan kare ya sanadiyyar mutuwarsa ko kuma ya ji musu ciwo. Gashi nan dai mutane suna ta biyo wannan kare, suna ƙoƙarin kama wannan kare domin su kashe sa. A cikinsu har da shi na Jalli ɗin, baban Shirwa ɗin, domin shi tsohon mafarauci ne, yana da bindigarsa. Shi har da bindiga ya ɗauko ma domin ya samu wannan kare kawai ya bindige sa. Abin tausayi ne sosai domin da da wannan kare suke zuwa farauta, gashi na yanzu shi ya zo yana farautar wannan kare saboda larura da wannan kare ya samu.
Ku kashe wannan karen,
Ku kashe shi, ku kashe wannan karen.
Ku kashe wannan karen,
Ku kashe shi, ku kashe wannan karen. Kwananka ya ƙare.
Ku kashe wannan karen,
Ku kashe shi, ku kashe wannan karen. To a haka dai wayannan mutane suka ringa bin wannan kare har ƙarshe aka yi nasara aka kama wannan kare. Da aka kama wannan kare aka tabbatar da wannan kare shine dai karen da ake zargi. To kawai mutane ba abin da suka yi sai kashe wannan kare. Kuma duk wani mai kare wanda yake zaune a cikin garin Kano sai da 'yan unguwarsu suka tabbatar da cewa ya je ya kai wannan kare an masa allura, an tabbatar da ba shi da wata cuta. Domin yara suna iya zuwa wurin kare sai kawai kare ya cije su ba a sani ba, kuma yara dama ba magana za su yi ba. Haka su ma masu mage da masu aje biri da sauransu dai duka sai da aka tabbatar da cewa lafiya lau wayannan dabbobi suke, sannan 'yan unguwa suka zauna tare da su. Shi yasa ai masu kallo da sauraron mu, in dai kuna tafiya babu ruwanku da tsokanar kare, ko kuma ka ga kare ka ringa zuwa kusa da shi, ko kuma ka ga kare kana ƙoƙarin taɓa sa, babu ruwanka da taɓa karen mutane ko kuma ka taɓa magen mutane. In dai ma aka yi rashin sa'a, misali karen ya cije ka ko kuma magen wani ta cije ka, to ka je direct, ba ka da direct za ka je kawai a maka allura na rabies. In a kemis ne ko ka je asibiti ma ya fi. Domin ba wai cuta ba ce ta wasa, a'a, cuta ce wadda ake mutuwa kai tsaye. Eh, saboda haka a kiyaye.
To, masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji, sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.